Bai ɗaya.
Me ke tafe da kai a cikin wannan shirin?
Wato mun zo ne mu nuna ɓacin ranmu da rashin jin daɗi game da yadda ake ƙoƙari a kassara tsari irin na demokradiyya. Tsarin demokradiyya tsari ne da aka gina ta akan doka, akan biyayya ga hukuncin kotu, wato abin da Bature ke kira rule of law. To abubuwan da ke faruwa musamman ga ɗan kishin ƙasa wanda ya fito yake gwagwarmayan ganin cewar an bi ƙa'ida, an bi dokoki wajen sauke amanan da al'umma suka ba ma shugabanni, musamman a jihar Katsina, wato Mahadi Shehu, inda ya nuna hujjoji da kuma a bayanai na yadda ake amfani da daman da ake da shi a gwamnatance, ake sace kuɗin mutane, ake zuwa ake karkatar da su ta wani hanya, wanda hakan ya haifar da wannan rashin tsaron da ake fama da shi, da yadda ake amfani da ainihin rashin tsaron kuma ake sake sata. So wanda a tunaninmu shine tunda ya kai wa'annan a koke-koken ma hukumomi, wato ko kamar misali hukumar EFCC, ya kamata ne a ce an bincike lamarin, an gano gaskiyan abin, sannan kuma waɗanda suke da hannu a ciki akwai su kotu. Amma sai muka ga saɓanin haka, a madadin a bincike duka koke-koken da ya ba da da hujjoji da kuma a bayanan da ya ba ma hukumomi, ya kasance yanzu wai aka zo aka kama shi, aka kai shi kotu. Kuma da aka je kotu ɗin nan, ka sani kafin a je kotu he da wajen sati 2 a hannun hukumar 'yan sanda, wanda wannan kanta an yi ne don a firgita shi, a tsorata shi, a hana shi ci gaba da bayanai akan waɗannan almundahanonin da ake, wanda ƙin barin yin haka aka sa aka shigar da ƙararraki a kotu, wanda mu mun yadda cewa suna da daman su yi haka, su ma right ɗinsu ne. Amma kuma ba daidai ba ne a zo ana abusing abin da ake kira court process, wato a zo yadda kotu take, misali ka ɗauki dukka tuhume-tuhume ka kai kotun tarayya musamman, ka ce kana tuhumar mutum da shi, ana cikin sauraron ƙaran ka sake koma magistrate ka ɗauko wannan same ƙaran ka sake kaiwa magistrate, sannan ka ɗauko wani ƙara wanda ma bai da alaƙa da abin, kuma babu wani dalilin yin haka in banda cin mutunci da kuma ƙoƙarin tozarta shi da kuma a mai da shi wato prisoner na siyasa. Aka je wai batun wai ta'addanci. So duk wa'in abubuwan nan ana yi ne don a karya lagonsa, a sa shi ya yi shiru. Shine muka fito muke nuna duniya cewa ba mu ji daɗin abin da ke faruwa a Katsina ba, kuma muna bibiya, kuma idan wani abu ya faru da Mahadi za mu ɗauki nauyin faruwan abin kacokan mu ɗaura akan a wuyan gwamnatin tarayya da kuma hukumar 'yan sanda, saboda Mahadi na hannunsu. Kuma ka sani yanzu nan saboda yanayi na yanda wuraren da aka kai shi aka riƙe shi yake, yana shiga wajen ya kwashe shi ya faɗi, wanda kaga da ƙyar ma yake motsa. A madadi yanzu mu muna faɗin cewa a yi maza maza a kai shi ya samu cikakken kulawa don ya mai da lafiyarsa. Amma a madadin haka shi ƙoƙari ake cikin ido rufe ana so a yi waɗansu abubuwan da suka saba tsari, kamar misali wai an je ma an ɗauke shi an kai shi magistrate yau bai da lafiya da ƙyar, wai kuma aka kai shi kotuna daban-daban daban guda huɗu, kuma kowanne da aka kai alƙalai guda uku daga cika ce su ba za su saurari wannan ƙaran ba. Babu yadda za ku zo kuna tuhumar mutum da ƙararraki irin manyan ƙararraki irin wannan, sannan a ce ba ma samu jawabinsa ba. So wannan ya nuna yadda suke ƙoƙari ta kowane hali su ga sun kassara shi, su ga sun wulaƙanta, su ga sun sa yayi shiru. So mu.